Zai zo musu a tunaninsu, za su tuna da shi ko dai su ambace shi kamar yadda suke ambatansa a cikin kiran sallarsu, a cikin iƙamarsu, a cikin sallarsu, hakanan a cikin dukkan wani aiki da za su yi wanda shi ne ya koyar da wannan aikin, za su tuna da shi. Wani sanda aka ambace shi za a yi masa salati. Ubangiji ya yi masa wannan darajar da wannan ɗaukakar. Allah ya gaya masa wannan baiwar da ya masa cikin jerin gwanan baiwa iri-iri da Allah ya masa, cewa rafa'na laka dhikrak, muka ɗaukaka ambatanka. Bayan Allah na ƙwarai cikin annabawa suka roƙi Allah subhanahu wata'ala ya sanya musu kyakkyawan ambato a cikin al'umma ko da bayan ransu, kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salam cikin addu'o'insa ke cewa ja'al li lisana sidqin fil akhir, ka sanya min kyakkyawan ambato a cikin 'yan baya waɗanda za su zo a kira sunan shi su ambace shi, su masa addu'a, su yi masa kyakkyawan fata na alkhairi. Haka nan Allah subhanahu wata'ala da yake ambatan wasu daga cikin annabawansa waɗanda suka rayu akan biyayya tasa da yi masa hidima da hidimta wa addininsa, sai Allah ya ce ƙarshen kowace ƙissa ta wannan annabin, sai Allah ya ce wa tarakna alayhi fil akhirin, sai muka bar masa kyakkyawan ambato ga 'yan baya. Saboda haka wannan ni'ima ce da Allah subhanahu wata'ala yake wa wasu daga cikin bayansa. To idan mutum ya zanto saɓan Allah shine aikinsa ba dare ba rana ba tuba, to yana daga cikin jarrabar da Allah subhanahu wata'ala zai masa, sai ya dasa shi ambatansa, shi da khumulul zikr, Allah ya dasa shi ambatansa. Kuma ko da ma an ambace shi to ba da alkhairi ba, sai dai lokacin da ake ambatan wasu tsinannu ko wasu wanda suka yi tsiyataku, to a nan sunan shi zai gitta, amma ba a ambace shi a yi masa kyakkyawa addu'a ba. Wanda kuma duk mutum mai hankali zai so ya bar kyakkyawan ambato a rayuwarsa, inda yana da hankali. In ka ga mutum zuciyarsa ta toshe, hankalinsa ya gushe, yana yin abin da ya ga dama, to wannan babu shakka ya bar hanya ta masu hankali. Duk mai hankali zai so a ce ya bar abin da za a riƙa ambatansa, ambato na alkhairi. Wa ida'atul waqt, Allah zai jarrabe shi da tozarta lokacinsa, lalata lokacinsa, bata lokacinsa a banza. Zunubi yana haddasa wannan. Duk wani abin da bawa zai yi a rayuwarsa wanda bai danganci da'ar Allah subhanahu wata'ala ba, bai danganci neman yardar Allah subhanahu wata'ala ba, wannan ɓata lokaci ne, sunansa ɓata lokaci. Ko menene shi, in dai bai da alaƙa da samun yardar Allah subhanahu wata'ala, bai da alaƙa da neman kusanci ga Allah subhanahu wata'ala, to ɓata lokaci sunansa. Allah subhanahu wata'ala ya ce wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allah ya rantsuwa da zamani, ya rantsuwa da lokaci, sai ya ce lalle ɗan adam yana cikin asara. Wato lalle ɗan adam a rayuwarsa kacokam zai kasance cikin asara dubu-dubu, ba wanda zai fita daga wannan illal ladina amanu wa amilus salihat, sai waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai. Imani da aiki na ƙwarai shi ne yake kishiyantar asarar da ɗan adam yake yi a rayuwarsa. Don haka dukkan wani abin da bai danganci imani da kyakkyawan aiki ba, to sunansa asara. Kuma ɗan adam ba zai fahimci haka ba sai ranar da mutuwa ta zo masa, ranar da mala'iku suka zo su karɓi ransa. To a lokacin da zai gane irin asarar lokaci da ya a baya. A lokacin da zai riƙa kururuwa yana cewa ya Ubangiji na, a mayar da ni, Ya ce rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fi ma tarakt. Ya Ubangiji na, kuma yadda ni, kuma yadda ni. Wataƙila in yi aiki mai kyau a can abin da na baro a baya. Kalla, Allah ce fafau, innaha kalimatun huwa qailuha. Magana ce kawai yake faɗa da fatar bakinsa, amma hakan ba za ta samu ba. To bare kuma a je farfajiyar alkiyama, a lokacin da kowa yake so ya ga kyawawan ayyukansa, yake ƙyanƙyamin munanan ayyukansa. Kowa a ranar so yake ga aikinsa mai kyau ko mun ƙanƙantarsa, kuma gujewa aikinsa mara kyau yake komai ƙanƙantarsa. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su' tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Ranar da kowane rai zai ga abin da ya aikata an halarto masa da shi gabansa, ga shi ga aikinsa ɓaro-ɓaro, alkhairi ko sharri. A wannan lokaci mutum zai riƙa fatan ina ma akwai tazara mai nisa tsakaninsa da mummunan aikinsa. Yawma idhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu adh-dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati, ya laitani qaddamtu li hayati. A ranar da ɗan adam zai wa'azantu, amma ina, wa'azi baya da amfani a ranar. A nan ne ya kamata a yi maka wa'azi ka wa'azantu, a nan ne ya kamata a ja kunnenka ka saurari abin da ake gaya maka kai aiki da shi. Amma da zarar aka mutu aka je lahira, to wa anna lahu dhikra, ta ina wa'azi zai masa amfani? Wa'azi kuma a can baya amfani. Ya kulu, zai riƙa cewa ya laitani, ya kai cuna, qaddamtu li hayati, ina ma na gabatar da kyawawan ayyukana domin rayuwar nan tawa. A lokacin zai riƙa wannan fatan, wannan burin, amma ina, ya bar al'amarinsa a baya. To wanda Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe shi da laifuffuka da rafkanwa ga barin tuna Allah, to haka zai taɓata lokacinsa, haka zai taɓata lokacinsa. Shine wa ida'atul waqt wa nufratul khalq. Sannan mutane su riƙa guje masa, su riƙa guje masa saboda munanan ɗabi'unsa, saboda munanan halayensa. Mutane za su riƙa guje masa, ba ma mutanen arziki ba, har ma mutanen banza ɗin ba birge su zai riƙa yi ba, ko da sun yi tarayya da shi a cikin saɓon Allah, amma ba za su zanto waɗanda suke samun nutsuwa da kwanciyar hankali da shi ba. Allah subhanahu wata'ala ya sanya tsanarsa a cikin zukata saboda saɓon Allah subhanahu wata'ala. Ba ma cikin mutane ba, har cikin dabbobi, har dabbobi da tsuntsaye suna tsanar wanda yake saɓon Allah. Suna cewa mun rasa ruwan sama, mun rasa abinci saboda saɓonka da kake yi. Allah ya riƙe ruwan sama ba a samu, kuma a dalilin saɓonka. Tsuntsaye za su yi ta Allah wani rai da kai saboda rashin mutuncin da kake yi wa Allah, har Allah ya riƙe ruwa saboda kai abin ya shafe su. To saboda haka kaga lalacewa ta kai lalacewa. Sannan na takwas, wal wahshatu bayna al-abdi wa bayna rabbih. Bawa zai shiga rayuwar rashin nutsuwa tsakaninsa da ubangijinsa. Alwahsha shine ka riƙa zama cikin fargaba, ita ce wahsha, zama cikin fargaba. Kana cikin mutane ko kana cikin ‘yan uwanka, amma zuciyarka ta kasa nutsuwa. Wannan shine alwahsha. To idan bawa ya riƙa tafka laifuffuka tsakaninsa da Allah, to kullum aka ambaci Allah sai ya ji wata fargaba da wani tsoro, saboda zai tuna ranar da zai zo gaban Ubangiji subhanahu wata'ala ya caje shi akan ayyukan da ya aikata. Ba zai taɓa samun al'uns ba, ya samu nutsuwa da ji ambatan Allah ba zai same ta ba. Da Allah subhanahu wata'ala Ya faɗa mana cewa waɗanda suke muminai kullum aka ambaci Allah nutsuwa suke samu. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Wanda suka yi imani zukatansu tana samun nutsuwa da ambatan Allah. Allah ce da ambatan Allah ne zukatan suke nutsuwa. To shi in ana ambatan Allah ji yake kamar ana watsa masa ruwan zafi, ji zai riƙa yi kamar ana ƙona shi da wuta. Da ka fara cewa Allah ya ce, annabi ya ce, sai ka ji duk zuciyarsa ta yi ƙunci. Yana faɗa maka cewa ka ga mu fa ba ma son wa'azi, in wa'azi za ka yi ka tafi masallaci. Baya so, baya so, saboda me? Saboda ya san irin aika-aikan da yake. Ambatan Allah ba zai sa shi ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali ba. Saɓanin mumini na ƙwarai, kullum ana ƙara ambatan Allah yana ƙara samun nutsuwa a ransa. To wannan yana daga cikin jarrabar da Allah yake wa mutumin da yake saba masa, mutumin da yake zunubai, ya ƙi tuba ya koma ga Allah subhanahu wata'ala. Abu na tara, man'u ijabati du'a. Allah subhanahu wata'ala ya ƙi ansa addu'arsa. Ya yi ta addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya ƙi ansa. Saboda Ubangiji subhanahu wata'ala da ya buɗe ƙofofinsa ga bayinsa da su roƙe shi, to amma yana son wanda zai roƙe shi shi ma ya ansa nashi kiran, kafin ya ce Ubangiji ya masa, shi ma ya ansa kiran Allah. Idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idza da'an. Sai ya ce falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Idan bayina suka tambaye ka game da ni, to ni ina kurkusa, ina kuma ansa addu'ar mai addu'a idan ya kira ni. To amma falyastajibu li, ni ma su ansa nawa kiran. Kullum Allah kiran ka yake da kai masa da'a, kai wa manzansa da'a. Ati'u Allah wa ati'u rasula. To ni ma su ansa nawa kiran. Wal yu'minu bi, su yi imani da ni, la'allahum yarshuduna, domin su samu shiriya. Saboda haka Allah yana karɓa addu'ar bayinsa, amma ba addu'ar da take fitowa daga zuciyar gafalalle wanda ya rabka daga barin tuna Allah subhanahu wata'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba wa alamu anna Allah la yaqbalu du'a min kulli qalbin ghafilin lahin. Ku roƙi Allah kuna da yaƙinin Ubangiji zai ansa muku. Ku sani cewa Allah baya karɓar addu'ar da take fitowa daga bakin gafalalle da yawan rabkanwa da manta Allah subhanahu wataala. Saboda haka yana daga cikin jarrabar da Allah zai yi masa, ya yi ta addu'a, amma Ubangiji subhanahu wataala ya ki karɓar addu'arsa. Ya roƙa ya roƙa ya ga shiru, Ubangiji ya ƙyale shi, saboda ya watsar da Ubangiji, shi ma Allah ya watsar da shi. Muna tuna hadisin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya umarci mu'minai da abin da ya umarci manzanni da shi. Sannan ya ambaci wani mutum ash'atha aghbara yutilu safar, mutum da yake yayi ƙura, yayi butu-butu, yana tsawaita tafiya, ya muddu yadayhi ila as-sama'i ya rab ya rab, yana kuma ɗaga hannunsa sama yana addu'a, ya Ubangiji amin kaza, ya Ubangiji yi mun kaza. Wa mat'amuhu haramun, wa mashrabuhu haramun, wa malbasuhu haramun, wa ghudhiya bil haram, fa anna yustajabu lahu. Annabi ya ce yana ɗaga hannunsa sama yana ta addu'a, ya rab ya rab ya rab, amma abincinsa haram, abin shansa haram, tufafinsa haram, an ciyar da shi haram. Annabi ce ta ina za a ansa masa? Ta ina za a ansa masa? Ya bar hanyar ansa addu'a tintini. Saboda haka ashe yana daga cikin jarrabar da Allah subhanahu wataala zai wa mai saƙo, mai zunubi, shine Allah subhanahu wataala ya watsi da shi lokacin da yake neman taimakonsa.
Na 10 qaswatul qalbi, na 10 qaswatul qalbi, ƙeƙashewar zuciya, zuciyarsa ta ƙeƙashe. Ƙeƙashewar zuciya shine mutuwar zuciya. Zuciya akwai zuciya mai rai lafiyayya, akwai kuma zuciyar da take matacciya wacce alkhairi baya shigarta kuma sharrin da yake ciki baya fita. Duk wani alkhairi da za a ambaliyo shi ba zai shige ta ba, duk wani sharri da yake cikinta kuma ya riga ya shiga, dan Allah ya rufe ta ruf. Wani abu ba zai shiga ba na alkhairi, wani sharrin da ke cikinta ba zai fita ba. Wani ita ce matacciyar zuciya. Allah zai jarrabe shi da mutuwar zuciya, kamar yadda Allah ya faɗa game da Yahudawa, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Sai sannan zukatansu suka ƙeƙashe, suka bushe, suka zama kamar duwatsu, ko ma sun fi duwatsu ƙeƙashewa. To haka duk wani mai saɓon Allah, Allah yake jarraba sa da wannan. Wa mahqul baraka, wa mahqul barakati fi rizqi wal umri. Na 11, bice albarka a cikin arziki da rayuwa. Allah ya bice albarkar da ke cikin arzikinsa da rayuwarsa. Allah zai iya bashi abin da za a gani a zahiri arziki ne, zai iya bashi dukiya, zai iya bashi muƙami, zai iya bashi jama'a tili masu binsa. Amma albarkar waɗannan abubuwa kuma wani abu ne daban. Sai ya zanto da dukiyar a hannunsa amma marar albarka. Domin duk dukiyar da mutum ba zai nemi lahirarsa da ita ba, ba za ta taimaka masa ba wajen neman lahira da kusantar Ubangiji, wannan dukiyar banza ce, ba ta da albarka. Duk dukiyar da Allah subhanahu wataala zai riƙe hannun mai ita, ya kasa tasarrufi da ita cikin abin da zai mora nan gaba, to wannan dukiyar ba ta da albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ɗan adam yana cewa mali mali, motsi kaɗan ya ce dukiyata, kuɗina, arzikina, kamfanina. Da ya tashi maganar lissafin kayan abin nan wadatar sai yake kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa hal laka min malika illa ma akalta fa afnait, aw labista fa ablait, aw tasaddaqta fa amdait. Amma kana da wani abu ne na rabo a cikin wani dukiyar taka da kake ta ɓaɓatu a kanta, in banda abin da za ka ci ka kasayar an jima, ko ka sa tufafin da in an kwana biyu za su lalace ka ɗauka ka bayar ko ka jefar, ko kuma wanda za ka ɗauka ka ba da sadaka shi kuma ya zarce a ci gaba da morarsa. To wannan ita ce dukiya. Duk abin da ka tara ba zai wuce wannan ba, ka more shi a cikin rayuwar duniya na wani ɗan lokaci, amma daga ƙarshe ba abin da zai yi maka. Za a kai ka kabari, daga kai sai likkafaninka, ba abin da za a shigar da kai da shi cikin kabari tare da kai. In ma an yi ganganci an haɗa ka da gwalagwalai, to kawai an kai wa ƙasa ne gwalagwalai, wataƙila maɓarayi su ji labari su ji su tone su kwashe kayansu, amma ba wata tsiya da za su tsinana maka. Duk abin da ka bari ya zama na magadanka. Wanda kai aikin alkhairi da shi, shi ne za ka je ka tarar tun daga kabarinka. To mutumin da Allah ya jarrabe shi da saɓawa Allah, to sai Allah ya bice arzikin da yake, albarkar da take cikin arzikinsa. Gashi yana da arzikin amma mara albarka, gashi yana da muƙamin amma marar albarka. Zai taimaki kowa da muƙaminsa ba, sai ma dai ya yi amfani da muƙaminsa wajen azarta kansa da haramtacciyar dukiya, dukiyar da ba za ta saya masa lahira ba, sai dai ta saya masa wutar jahannama in bai yi wasa ba. To shine yake cewa wa mahqul barakati fi rizqi wal umri, da rayuwarsa Allah ya bice albarka daga cikin rayuwarsa. Gashi Allah subhanahu wata'ala ya jinkirta masa a rayuwarsa, Amma in aka yi zube ban ƙwaryata, ba za a tsinci wani abu na alheri a cikin rayuwarsa ba. A zauna ana lissafa tun lokacin da ya yi hankali, ya mallaki hankalinsa, kawo wannan lokacin da ake tattaunawar da shi, me ya yi wa Allah wanda yake fatan in ya koma gare shi zai samu ladan wannan aikin da ya yi wa Allah, sai ya shiga kama kai. Babu. Amma da za a tambaye shi waɗanne tsiyataku ya yi, to wannan sai ma ana tuna masa wasu da ya manta. Ya yi kaza, ya kaza, baka faɗi kaza ba, ba ku kuka yi kaza ba, eh eh, na manta, sai dai a tuna masa. Suna nan tiɗi. Albarkar rayuwa ita ce abin da ka gabatar wanda zai amfane ka a rayuwarka ta duniya da lahira, zai amfani al'ummarka, ita ce albarkar rayuwa. Ba daɗewa kana rayuwa ba. Wasu ba su daɗe ba, amma sun bar alkhairai masu yawa. Wasu ba su daɗe ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara nawa yayi gaba ɗaya? Shekara 63 yayi. Abubakar 63 yayi, Umar ma kamar haka. Amma dubi alherin da har yanzu duniya take girba, kuma har Allah ya daɗe ƙasa za a ci gaba da girbar wannan alherin da suka dasa. Saboda haka kaga wannan rayuwarsu ba ta taƙaita cikin rayuwar da gangar jikinsu take da rai kaɗai ba. Rayuwa ce wacce tana nan har yanzu mai wanzuwa ce, tunda alherinsu yana nan cikin al'umma. To haka da duk wanda ya shuka alheri a cikin al'umma, ko gangar jikinsa ta tafi, zai ci gaba da zama a cikin zukata. Za a ci gaba da ambatansa da kyakkyawan ambato. Kaga wannan rayuwa ta yi albarka. In kana bibiyar tarihin magabata, za ka ji ayyukan da suka yi. In ka ƙiyasta su, ka auna su da rayuwarsu, sai kai ta mamaki ya aka yi suka iya wannan aiki. Kai ga kanan shekaru sun tafi, amma kana ta laliban mai kai a baya, ka rasa abin da za ka kama ka ce ga wani abu. Amma su a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Imamun Nawawi shekara nawa yayi? Shekara nawa Nawawi a duniya? 43 ne ko da biyar? Amma baka ga littattafansa ba? Littattafansa da har yanzu ake ta karanta su. Ga littafinsa Al-Majmu' Sharh al-Muhazzab, ga littafinsa Rawdatu Talibin, ba sifili ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Ga littafinsa Al-Minhaj, sharhin Sahih Muslim, Muslim ibn al-Hajj, Hajjaj. Ga littafinsa Riyadus Salihin, ga Al-Arba'un an-Nawawiyya, ga Kitabul Azkar, ga sunan tili wanda in yau aka aje ka, aka tara maka su, aka ce ga alƙalami da suka doka yi ta kwafa, ƙarshe sai ka mutu ma baka gama kwafe su ba. Amma shi ba su kaɗai ba ne aikinsa, ya yi rubutu, ya karantar, kuma ya yi aikin alheri, ya bauta wa Allah. Ya aka yi Allah ya albarkaci rayuwarsa ta zanto ‘yar kaɗan, amma kuma ga alherinsa yadda ya cika duniya. To albarkar lokaci kenan, albarkar rayuwar kenan. Wanda duk ya sa saɓan Allah a gaba, to sai Allah ya bice albarkar rayuwarsa. Tun yana yaron banza har ya zama tsohon banza. Wa hirmanul ilmi, kuma Allah ya haramta masa ilimi, ilimi mai amfani. Ilimi ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah. Allah ya sanar da kai abin da baka sani ba. Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi 'alayka 'azima. Sanar da kai abin da baka sani ba. Allama al-insana ma lam ya'lam. Wannan ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala da yake wa bawansa. Yayin da bawa ya fuskanci wannan ni'ima ya karɓe ta hannu biyu biyu da godiya, sai Allah ya ta ƙara masa. La in shakartum la azidannakum.
In ya rungumi wannan ni'imar da ilimi da Allah ya masa, sai Allah ya ta ƙaro masa ilimi, ta ƙaro masa fatahi, ya ta gane abubuwa da dama, Allah ya buɗa masa basirarsa. To amma idan ya sa saɓan Allah a cikin zuciyarsa, aikinsa ya koma saɓan Allah ne, to sai Ubangiji subhanahu wata'ala toshe ƙwaƙwalwar. Sai kaga kamar gashi mai ilimi amma kuma yana ta bankaura, yana ta harmagagiya, yana ta shirme. Allah ya toshe basirar tashi. Saboda haka shi ilimi ana samun sa ta hanyar takawa da komawa ga Allah subhanahu wataala. Sai Allah subhanahu wataala baka ilimi mai amfani wanda zaka warware zare da abawa da shi, zaka raba tsakanin tsakuwa da tsaba. Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Ya ku waɗanda suka yi imani, idan kuka yi takawa, wato kuka bi Allah, sai Allah ya sanya muku ilimin da za ku bambance tsakanin ƙarya da gaskiya da shi. Shine furqan, shine al-furqan bain al-haqq wal butlan. Allah ya ba ku ilimin da za ku iya bambance gaskiya idan ta zo ku gane ta, ƙarya idan ta zo ku fahimce ta. To takawa ake samun wannan da takawa, wato bin Allah subhanahu wata'ala. Akwai wasu baituka da ake cingina wa Imam Shafi'i, yana cewa shakautu ila waki'in su'a hifzi fa arshadani ila tarki al-ma'asi wa akhbarani bi anna al-ilma nurun wa nuru Allah la yuhda li'asi. Ana jingina wa Imam Shafi'i waɗannan baitocin cewa ya kai wa malaminsa Waki'u kukan raunin haddasa, cewa baya riƙe abubuwa, idan ya ji baya riƙewa, yana mantawa da wuri ko yayi ta yayi ta ya kasa riƙewa. Fa arshadani ila tarkil ma'asi, sai ya ce da ni in guji saɓan Allah. Wa akhbarani, ya kuma gaya min bi anna al-ilma nurun, cewa ilimin Allah ilimi haske ne, wa nurullahi la yuhda li'asi, mutum mai saɓan Allah ba a yi masa kyautar hasken Allah. Waɗannan baituttukan ana jingina su ga Imamu Shafi'i, amma bai inganta cewa baituttukan Imamu Shafi'i ba ne. Imamu Shafi'i babu shakka yana rubuta waƙe, cewa laula shi'ru bil ulama'i yuzri la kuntu al-yawma ash'ara min Labidi. Ce ba dan waƙa ko rubutun waƙe bai dace da malinta ba, da yau na fi Labid, da na fi shi iya waƙa. Labid wani waƙi ne daga cikin mawaƙan jahiliya suka da cikin musulunci, ce da na fi shi iya waƙa. To duk da yana da ‘yan baituttuka na zuhudu da gudun duniya da sauransu, amma dai waɗannan baituttukan ba na shi ba ne, saboda babu wani abu da ya tabbata cewa Imamu Shafi'i ya yi karatu a gurin Waki Ibn Jarrah. Babu wannan, ba za ka taɓa ganin wata ruwaya Shafi'i an Wake ba, babu wannan. Inda kuma ya yi karatu a wajensa, to da za a yi ga gani a cikin salsalar isnadi ce Shafi'i ya ji daga Wake, amma babu ko ɗaya. A ga wannan alama ce da take nuna bai yi ɗalibta a gunsa ba. Sannan abu na biyu, da Wake da Imamu Shafi'i kusan ɗabaƙa ɗaya suke. Imamu Shafi'i, Waki Ibn Jarrah ya rasu shekara ta 197 bayan hijira, yayin da Imamu Shafi'i ya rasu shekara ta 204. Kaga tsiran tazarar shekara 7 ce, shekara 7 ce tazararsu. Don haka kusan ɗabaƙa ɗaya suke. Su haka ba maganar cewa ya zo ya zama cikin malamansa. Sannan abu na uku, babu wani lokaci da Imamu Shafi'i ya zama sayyi'ul hifz. A ce akwai wani lokaci da Imamu Shafi'i haddasa ta gurɓace har yana kai kuka ana ce da shi ya rage saɓon Allah. Mu dai ba mu karanta ba a cikin tarihinsa cewa yana gangancin saɓawa Allah har da Allah zai jarrabe shi da wannan mummunar jarraba. To duk waɗannan alamomi da suke nuna cewa ba baitinsa ba ne, wani ne can dai watakila, amma dai ba Imamu Shafi'i ba.
Amma dai maganar haka take, mutumin ita ni'imar Allah tana tabbata ne da godiya ga wannan ni'imar. Godiya ga ni'imar Allah kuma shine yi masa biyayya da yi masa da'a da kaucewa saba masa. Yayin da mutum ya zanto yana yi wa Allah biyayya da yi masa, sai Allah ya ta ƙara masa. To haka shi ma ilimi. Yayin da mutum ya zanto yana bin Allah subhanahu wata'ala, yana kiyaye dokokinsa, sai Allah ya ta bashi basira da kwanya, yana gane abubuwa. Sannan wali ba su zulli, da tufar kaskanci. Allah subhanahu wata'ala sai ya yafa masa tufa ta kaskanci. Wanda shine na 12, a na 13. Allah sai ya sa masa kaskanci, domin mai daraja shine wanda yake da daraja a gurin Allah. Duk wanda ba shi da daraja a gurin Allah kaskantacce ne. Duk wanda ba shi da daraja to a gurin Allah kaskantacce, duk wanda ba shi da daraja da matsayi a gurin Allah to kaskantacce ne. Allah yana cewa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Wanda duk Allah ya wulaƙanta shi to ba ko bai iya karrama shi. Duk abin da za a bashi na karamci na girmamawa aikin banza ne, ba wani amfaninsa da zai yi masa. Shi wanda Allah ya karrama shi ne wanda yake da takawa. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda yake da takawa shi ne yake da daraja, shi ne yake da karamci a gurin Allah. To don haka waɗanda suka kauce wa hanyar Allah ta hanyar saƙo ko ta hanyar kafirci, to waɗannan ƙasƙantattu ne. Ko da suna ganin kansu su wasu ne, amma a gurin Allah ba komai ba ne. Haka suke kuma idan muminai. Haka suke a idan mumini, baya kallon su a matsayin wasu waɗanda za su birge shi. Can ƴan duniya irin sa su za su birge shi, amma mumini kallon ɗaya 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 ahu ake cewa ko ko biyu ahu, wannan 10 ahu ne ma, ba zai yi martaba ba, ba zai yi daraja ba. Wa idalatul aduwi, na 14, ya ɗora maƙiyinsa a kansa, ita samun nasara a kansa. Wannan ma yana daga cikin abubuwan da saɓon Allah yake haifarwa da mutum a rayuwarsa ta duniya. Yayin da maƙiya suka sako shi gaba, babu abin da zai iya samun kare kansa da shi sai fakewa wurin Allah subhanahu wata'ala. Allah shi ne zai ba shi kariya daga dukkan masu ƙoƙarin kan masa wasu cutar da shi. To in ya saki Allah, to shikenan abokan faɗansa kuma sai su yi nasara a kansa. Daman zai fi su ƙarfi ne da ƙarfin Allah subhanahu wata'ala. Allah yana cewa man nasru illa min indillah in yansurkum Allah fala ghaliba lakum wa in yakhdhulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'dihi. In Allah ya yi muku nasara, ya ba ku nasara, to ba wanda ya isa ya rinjaye akan ku. In kuma Allah ya watsar da ku, to ba wanda zai iya ba ku nasara ba shi ba. To yayin da bawa ya bar ubangijinsa, ya bar biyayya ga Allah subhanahu wataala, ya rungumi saban Allah, to sai Allah subhanahu wataala ya ƙyale shi da makiyansa. Ƙarshe kuma su yi ta cin nasara a kansa, tunda daman ƙarfinsa shi ne ƙarfin Allah. To a nan Ubangiji subhanahu wataala ya rabu da shi saboda shi ma ya rabu da Allah. Sai Allah ya ba maƙiyansa nasara a kansa, tun daga maƙiya na sarari har na ɓoye. Ɗan adam a zagaye yake da maƙiya, maƙiyansa na ɓoye ma sun fi yawa akan na sarari, kuma na ɓoye sun fi ƙarfinsa akan na sarari. Na sarari watakila yana da abin da zai iya fuskantar su da shi ba yadda suka iya da shi, amma na ɓoye shaiɗanu da suke kewaye da kai. Kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min al-mujrimin. Haka nan kowanne annabi Allah ya sa masa maƙiya. Allah ya sanya masa maƙiya aduwwan shayatin al-insi wal jin, maƙiya na shaiɗanun mutane da aljanu. To shaiɗanun ɓoye wanda ba ganin su kake ba, maƙiyan ɓoye wanda baka ganin su, tun daga shaiɗan da yake kai maka farmaki ba dare ba rana, a kowane lokaci, kana cikin gidanka, kana waje, kana tsaye, kana zaune, Kana bacci bai ƙyale ka ba, da shi da yaransa, zuriyarsa, to yana nan shi ma maƙiyinka ne. Inna hadha aduwwun laka wa li zawjik. Allah ya ce wa annabi Adam alaihi salam, wannan maƙiyinka ne da kai da matarka. Haka nan zurriyar annabi Adam duka shaidan maƙiyinsu ne. Allah subhanahu wata'ala yana cewa afatattakhizunahu wa dhurriyyatahu awliya min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimin badala. Yanzu kwa riƙe shi shi da zurriyarsa masoya ba ni ba, tun da wannan musayya da azzalimai suke wa kansu, su saki Allah su riƙe a shaidanu. Shaidan maƙiyi ne, da shaitana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Shi maƙiyinku ne, ku riƙe shi maƙiyi. To biyayya ga Allah subhanahu wataala da yawan ambatan Allah shi zai zama wa mutum kariya daga shaitani. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da zo a cikin hadisin Abu Musa al-Ash'ari cikin Musnad Imam Ahmad da Sahih Ibn Hibban, cewa misalin mai ambatan Allah kamar misalin mutumin da makiya suka biyo shi ne a guje, suna so su cin masa su halaka shi, sai ya samu wata ganuwa mai tsayi mai ƙarfi, sai ya shiga ciki ya rufe rub. Suka zo ba ta inda za su iya shiga, ba ta sama ba, ba ta ƙasa ba, ba ƙofar shiga. Shi to haka mai ambatan Allah yake, yayin da ya zanto cikin ambatan Allah ko yaushe, to cikin ganuwa yake, ba ta inda makiya Allah za su iya hauro masa. Amma in ya bar wannan, to shi ke ya bar ƙofa a buɗe, ya fito da kansa tsirara ne inda ake ta harbe-harbe, ko riga babu a jikinsa. Saboda kaga babu makamin da za a harbo wanda ba zai iya samun shi ba. Wa dhiqus sadri, wannan shine na 15. Dhiqus sadr, kuncin ƙirji, ƙirjinsa yayi kuntata. Yalwar ƙirji ni'ima ce. Allah yalwata ƙirjin mutum. Yalwata ƙirjin mutum shine zai sa duk wani alheri ya samu gurin shiga. Sannan duk wata ƙaddara ta Ubangiji ko ba za ta tayar mutum da hankali ba. Duk wata kalma ta gaskiya ba za ta ɓata masa rai ba. Zai zama zuciyarsa a buɗe take. Duk wata maganar gaskiya sai ga yana ta haba-haba da ita. Sannan in wani abu ya same shi mara daɗi, sai ka ga mai mai da al'amarinsa ne ga Allah, ba za ka gan shi a ƙuntace ba. Da shi ne abin da Allah subhanahu wata'ala yake zantar da annabi bai wanda ya masa irin wannan, alam nashrah laka sadrak, shi ba mu yalwata maka ƙirjinka ba. Allah ya yalwata wa manzo sallallahu alaihi wasallam ƙirjinsa. To haka da duk wanda ya bi annabi sallallahu alaihi wasallama cikin kyawawan ayyuka da imani da Allah, shi ma haka zai samu gwargwadon nashi yalwar ƙirjin. Man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Wanda da Allah ya so shiryar da shi sai ya yalwata ƙirjinsa ga musulunci, sai zanto babu wata magana ta gaskiya da take masa nauyi ko yake jin kuncinta. Wanda kuma ya saki Allah subhanahu wataala da manzansa, to sai Allah subhanahu wataala ya jarrabe shi da kuncin ƙirji. Duk sanda yake cikin wani abu aka yi masa magana, yanzu da ran shi zai ɓace, fusata, ya shiga buƙaƙen maganganu da zage-zage. Duk da aka fuskance shi da gyara, yanzu nan kaga ya ɗauki wani mataki mummuna akan wanda yake ƙoƙarin masa gyara. Ba zai saurari kowa ba, ba zai ji maganar kowa ba. In wani abu ya same shi ko ƙanƙantarsa, sai ka ga cewa kamar duk duniya ba wanda yake cikin damuwa irinsa. To wannan ƙuncin zuciya ne da Allah yake jefa wa mutumin da yake mai yawan saɓan Allah. Sai na 16, al-ibtila'u bi qurana'i as-saw alladhina yufsiduna al-qalba wa yudayyi'una al-waqt. Allah zai jarabe shi da miyagun abokai. Allah zai jarabe shi da abokai miyagu waɗanda suke ɓata zuciya, suke lalata lokaci. Miyagun abokai waɗanda babu alkhairi tare da su, Kewaye shi. Saboda haka kullum suna masa ingiza mai kan turuwa, kullum suna ƙara zuga shi, yana iskanci suna masa like, yana iskanci ana masa comment, shi kuma yana ƙara shiga ji yake eh shi yana da followers ko yana da fans. To waɗannan su ne ƙurana usu, wanda kullum ba alheri suke tunkura ka zuwa gare shi ba, sharri suke tunkura ka zuwa gare shi. Wanda abin da kuma zai jawo maka wannan shine saban Allah. Kana saban Allah irinsu suna nan tili, sun fi son ma mai irin wannan abubuwan da ake kake yi. Saboda haka yanzu nan da mutum ya yi wata tsiya sai ya ga viewers tili wajen dubunnai. Wani can ya yi maganar kirki ba wanda ya kula shi, amma wani yana zo ya yi wani iskanci da rashin kunya sai kaga kowa ya tafi ana masa like, ana masa ana sharing din abin da yayi, ana view din abin da yayi. To wannan jarraba ce, ka ɗauka wani ci gaba ka samu. Jarraba ce Ubangiji yake maka kan wannan abu. Saboda haka ranar da za ka zo kai da abokin da yake shi fan ɗin naka zai zo ranar gobe kiyama kuna tsirewa junanku, kana cewa shi ne, yana cewa ba shi ba ne. Yau mai ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khazula. To haka ranar da mutum zai zo yana da na sani, yana cizon ɗan yatsa, me yasa ya biya wa wata waɗannan iskan suka ta zuga shi, yana ta iskanci, yana ta rashin mutunci, yana ta saɓan Allah. Yau gashi ba abin da zai iya tsinana masa a ranar gobe kiyama, sai dai ma ya riƙa neman sa ido rufe a rafi farfajin arina alladaina adallana min al-insi wal jinni naj'aluhuma tahta aqdamina liyakuna. Saboda haka sai neman sa ma zai riƙa yi, ya ba Allah ka nuna min shi masa wulakanci ne ma. To wani wulakanci zaka yi masa a filin alkiyama? Shi ma neman ka yake yi, ka yi sanadiyar shi bata masa lokaci. To mai saban Allah haka Allah ke zarraba sa bi qurana isau alladhina yufsiduna alqalb, za su bata mutum zuciyarsa, wa yudayyi'una alwaqt, su kuma tozarta masa lokacinsa, su lalata masa lokacinsa. Sannan sai na 17, wa tulul hammi wal gham, da ainihin tsawon baƙin ciki ko yawan baƙin ciki da damuwa, damuwa da baƙin ciki kullum a cikinsu yake, saboda burace-buracensa kullum ƙaruwa suke. Zama buri yana ƙaruwa a tare da mutum, kuma damuwarsa tana ƙaruwa. Burin mutum yana ƙaruwa, damuwarsa tana ƙaruwa. Da duk sanda yake burin wani abu ya hango shi kuma ya ga cewa alamar ba zai same shi ba, to cikin damuwa kuma zai ta rayuwa, yana hankoron yadda zai samu wannan abu. Ba wata dukiya ce yake so ya ga ya samu ko ya kai ga tara ta, ko kuma wani mukami ne yake so ya kai gare shi, ko a yana son ya samu wata shuhura ne a san shi. To wannan abin da yake hankoro kuma kullum ƙara masa damuwa yake, kullum cikin damuwa yake da ɓacin rai. Da zarar wani abu ya gitta wanda zai kawo masa cikas a cikar burinsa, to sai kaga ya sa shi cikin damuwa. To duk mutumin da hanyar saɓon Allah ita ya kama, to Allah sai ya jarrabe shi da irin wannan, ya jarrabe shi da san mulki, ya jarrabe shi da san suna, ya jarrabe shi da san shuhura. Haka Allah ya jarrabe shi da abubuwa. Ce wani wai saboda yana son ya yi suna a san shi, Ya ɗauki hayar wani, ya ce in an tafi taron aikin hajji a sa wancan lokacin, tunda ba rediyo ba abin nan, inda ake taruwa kowa da kowa zai haɗu, ya ce ya ɗauke shi haya ya biya shi, aka in aka je aka yi dandazo, kai ta kiran sunana kana ɗura mu asha, kana ta zagi na. Shi buƙatarsa sunan ya yaɗu a ji labarinsa. Kaga ran da ya bayyana aka ce ga wanda mutumin da yake ta zagi, kowa zai zo ya gan shi. A to shi kenan buƙatar ta biya. To har da biyan wani haya. Saboda haka shi bai damu me za a ga maɗa a kansa, shi dai kawai abin da yake so a san shi kawai. Wa dankul ma'isha, da kuncin rayuwa, kuncin rayuwa da Allah ya ce wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, wanda duk ya bijirewa ambatona, shine alqur'ani, Allah ya ce to yana da rayuwa ta kunci, ta kunci a nan duniya, ta kunci a barzakhu, ta kunci a ranar lahira, kunci akan kunci. A duniya zai gan shi cikin kunci, duk da irin walwalar da zai iya zama ya same ta, amma wannan walwalar ba ta hana masa wannan kuncin ba. Da za ga wasu da arzikin ba wai babu ba, da dukiyar ba wai babu ba, wataƙila da mukami ma ba wai babu ba, amma kuma ba su da nutsuwa a cikin rayuwarsu, suna cikin damuwa, suna cikin kunci. Wa kasful bali, da kuma shiga mummunan yanayi, shiga mummunan yanayi, su'ul hal, yana daga cikin abin da Allah yake jarrabar wato mutumin da yake da saɓan Allah, yake saɓan Allah baya tuba. To shine malam ya ce tatawalladu min al-ma'siyati wal ghaflati an dhikrillah. Waɗannan abubuwa 19 da ya ambata da ma wasu da bai ambata ba suna samuwa ne daga saɓan Allah da gafala ga barin ambatan Allah. Kama ya tawalladu zar'u min anil ma'i wal ihraqu anil nar, kamar yadda shuka take fitowa a sanadiyar saukar ruwan sama, shuka ta fito, ko kuma ƙuna take samuwa a sanadiyar wuta, to haka saɓan Allah yake sanadiyar samuwar waɗannan abubuwa. Wa addadu hadhihi tatawalladu an ta'a, kishiyoyin waɗannan abubuwa guda 19, kishiyoyinsu kuma suna samuwa ne ta hanyar da'a ga Allah subhanahu wataala. Kishiyoyinsu waɗanda muka ambata a cikin sharhi, su kuma suna samuwa ne ta hanyar yi wa Allah subhanahu wataala da'a. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace, mu je abin da muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.